Har na ba da kuɗin rawani da komai da komai da nake buƙata, 50,000. To yana tunanin ma sirke zan sa, sai na ƙara cire kuɗin sirke 20,000. Ka san me? Mu je a hira da masa. Mu je ka hira da masa. Bari an yi wa masa magana. Kamar yi dan ba.
An tafi Ƙaraye ba. An tafi Ƙaraye. An tafi Ƙaraye.
Ana bayar wannan kuna neman gani ake karawa. Kuna neman class.
Su sun tafi dukansu. Ana su sun tafi sun babba duka.
Gana gaskiya, wannan wasa, abin da na gani Switzerland da Sweden, wasan ya bani sha'awa, amma daga baya na ga an yi fasha. Kuma daga baya gaskiya ta riga ta nuna an soke wannan red card, wannan abu da ake ganin kamar fanara ne, kuma ba a ba da shi ba. Amma ni abin da nake so a ce Sweden ne suka ci. To kuma ka san kowa da abin da yake so. Amma magana gaskiya kuma ina da kyau zan tuna baya, ya kamata a ce mu 'yan Afirka mu fito da wani World Cup namu na Afirka daban. Waɗannan Turan ba sa son baƙar fata, ba sa son baƙar fata, ba sa son 'yan Afirka. Kamata ya ce mu ma a ce muna da namu World Cup din na 'yan Afirka.
A gaskiya, abu na farko da muke so mu ja hankalin duniya gaba ɗaya shine ya kamata a dinga samun equality. Abin da ake nufi equality shine misali daidaito na tsakanin yadda ake ƙasashen da suke representing continent. Muna da continent almost guda shida a duniya waɗanda suke tura wakilansu zuwa kofin duniya. So kuma ƙasar Afirka tana da ƙasashe at least wajen ƙasa 53. Then amma ka duba yawan ƙasashen da muke tura compared to ƙasar continent na Europe. Ga ƙasashen su almost 50 ne, 48, ƙasashen su 48, amma ka duba ƙasashen da suke turawa da yawa. Wannan yana ba su dama wajen ganin me sun samu nasara sosai. Da a ce mu ma continent ɗinmu na Afirka ana tura ƙasashe kamar adadin ma da ake turawa a continent na Turai, to kaga za a iya samun a ce mu ma muna taɓuka wani abu. Imagine ka duba yadda ainihin wato ƙasashen Afirka gaba ɗaya aka cire su a knock out a group stage. Kaga wannan abin gaskiya ƙasashen ya kamata su ƙara hustling. Amma dai duk da haka, in ka duba su ma Turai, da a ce irin daidai ana ba su adadin ƙasashe kamar yadda ake ba Afirka, gaskiya bana tunanin su ma za su iya yin ƙoƙari kamar yadda. Duk da dai kofin duniya na bana gaskiya ya zo da ƙalubale da abubuwa waɗanda suke gaskiya kofin yana da kuwa yadda ya kamata. Zaka ga duk wanda aka ci, gaskiya kawai dai an fi karfinsa ne aka ci sa, ko kuma a'a, ya dan samu mistake ne aka ci sa. Wannan shine. Ina fatan ƙasashenmu na Afirka za su ƙara dagewa don ganin sun cimma muradin. So muke kofin nan ko da wata rana ne a ce ya zo Afirka, saboda ka duba ƙasashen duka da suka ci kofin nan a duniya, ƙasa takwas ne fa duka. Tun da ake kofin duniya, ƙasa takwas ne kawai suka taɓa cinsa. Muna so mu ga sabuwar fuska wadda za ta zo ta ci wannan kofin. Thank you very much.
So wannan wasa dai, abinda nake gani, yawanci masu ƙoƙari a wajen defending game sukan samu counter su ci, amma Switzerland gaskiya su suka dominating din game, amma kuma ba su iya sun samu ci ba. Amma dai they have played a good game. Shine an tashi 1-0.
A gaskiya wannan kofi na World Cup gaskiya ya bada mamaki sosai, saboda yadda za ka ga duk ƙasashen da ake tunanin za su iya kaiwa, kamar Germany, Portugal, Spain, kaga duk sun bada mamaki, Argentina, ƙasashen nan ana ganin kamar za su iya kaiwa wani wuri, amma gaba ɗaya an da su. Don haka wannan kofi gaskiya ba san macito ba, miya ta ƙare, amma ni dai ya riga nake.
Well, it's a smooth game. So we cannot, there's no partial on this. So it's a smooth game. So that's what I see. Only thing I can say about this match.
So wetin you dey expect for England match?
Well, all I can say, I don't think England can make it because Colombia, they have physical power. Their own game is a physical ball. So I don't think England can make it. Yeah.
So wetin be the scores for this match?
This 1-0. So you see the game is balanced. Because we any game, according to my own view, any game that end 1-0 is a lucky game. So it's just by chance. So.
Dai wannan lokaci an kai ga ƙarshen wannan wasa kenan, wasan Switzerland da Sweden. Wasa dai an tashi a wasan nan a 1-0. Sweden sun iya winning wannan wasa, sun winning Switzerland 1-0 a cikin wannan World Cup na ana kai, wato knockout stage kenan. So za su samu bugawa a cikin next round, wato quarter finals kenan. Na ji dai za su haɗu da wanda za su buga an jima tsakanin England da Colombia. Duk wanda sun iya winning wannan wasa, su za su haɗu da Sweden a quarter final stage. So za mu ringa kawo muku wayannan shirye-shirye game da World Cup 2018. In kun kasance tare da Muradi TV, za mu kawo muku duka wayannan shirye-shirye. Kuma ina so ku subscribe domin ku dinga samu anytime da mun uploading wannan video na reactions ɗin fans game da Russia 2018. Ni ne naku mai suna Steve J. Ku kasance tare da Muradi TV.